Shi sa na masa hasada, ya ce, "Eh, na gama ma zan koma karatun." Allah ya albarka Malam Kawu, abin da kake gyawo ma garin, na son ba ku bishara, ba man shi ya gaya mun ba. Kawu da ya gan fitinan da ya gama yanzu, Kawu ya nemi shugaban kasa don a gyara abin na noma a nan a garin state. Wallahi kuma shugaban kasa ya goyi bayansa, abin da yake damunsa a gyara wurare da yara za su yi noma. Insha Allah a nan ne za a rage da ƴan ƙwaya, a rage da iyayen marayu. Kawu, Allah ya maka albarka. Ba siyasa ne ya haɗa mu, addini ne ya haɗa mu, dan agaji ne kai. To saboda haka ka gode ma Allah, kuma shi ka yi hankura da hasada da zagi da cin mutunci. Ya zama mai shafawa. Kar ka damu da wannan. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu gama lafiya. Ina liman? Ina liman yake ne? Zo nan malam, a nada ka. To ko za ka gaida mutane. Yaushe za mu haɗu? Eh, ina son ganka ko dare da kafin ka tafi ko yaushe. To lai ba laifi. A wala na jin sa. An ji wannan ai ba mun yi wannan Malam Abdallah. Zo liman. Ai ke kare shi. Eh, wai dan Izala ne, wai baya nadi. Zama zauna ga liman dan Allah. Kun san shi kuma alhamdulillah mai Qur'ani ne za a saya malam dan Allah yara da dan Tijaniya da dan Kadiriya da ƴan gargajiyan ka yi hankuri da su. A zo a yi karatu. Wanda ya zage ka ce kai dai naka ne, musulmi ne, ya zo a yi karatu. Kar ka karo kowa, Allah ya sa mu dace. Ina na'ibinka? Ina tashi mu ganka. To ga mai Qur'ani tashi a tsaye, wai na wani ladabi ladabi. Annan kar ku kori kowa masallacin nan. Malam Abdallah yayi magana mai albarka dan girma Allah. Ku saya ku lallashe mutane, ku ma mutane addu'a. Duk yaron da Allah ya gyarbe shi da shaye-shaye, ku jawo su a jika. Marayu ku jawo su a jika, a taimaka uwaye marayu a taimake su. A zama masu rahama nan masallacin, Allah ya sa mu dace. To ina Malam Kabiru? To ka ringa leka kai ka ga guri yayi nisa, kai ma ka saya ka ringa zuwa, Allah ya sa albarka. An gama da. Ina nawa? Oh, malam? A'a. Ina dan luga Arabiya. Eh, na san shi Malam Harun. Allah, Malam Salih Harun, na san ka da luga Arabiya da tarbiyyar matasa ga wuri. Dan Allah duk yaran kowa da dan gaga da kowa masallaci na musulmi ne, dan Allah taimaka tarbiyyantar da su. Wanda ya maku adawa ku kuma masa da martani mai kyau. Eh, ga Malam Kabiru, Allah yarda, Allah ya sa mu gama lafiya. Adawa da kiyayya ba na masallacin ba ne, Allah ya sa mu gama lafiya. Ina dagaci namu bawa Allah. A dagaci gashi, mun zo mu taimake ku ne. Sarakai gashi ka gaida jama'anka, masallaci dai naku ne. Dan Allah ba na bambanci. Eh, dan girma Allah, da Batijani da Bakadire da kowa ya zo a yi sallah. Shi dai amma masallaci na da haƙƙin sa, mun shugabanta da su. Dan Allah dawa cewa masallaci ƴan Izala ne waye waye, ƙananan maganganu ba namu ba ne. Don mun saba bai nuna ce mai adawa ba. Mun zo mu tattauna abin da zai kawo musulunci. Munafikai da masu karya ba mu yafe maku ban kun zagi mutane. Kuma wanda ma Allah ya sa suna taba abun su zo za a tattauna, wanda ya dan taba wiwi kadan da ya zo yi sallah. Za mu san yadda za mu yi gyara, mu zo za a zaman lafiya. Ina ƴan agaji kuma na ga wasu ƴan shugaban agaji su tsaya nan a raya wannan wurin. Wanda kuka rayu akan sha'anin da'awa, ku tsaya taimaka raya wannan wurin. To gashi zaka ce wani abu akan jama'an ka, tashi ka kwanta masa hankali su zo su yi sallah.
Babu shakka muna matuƙar farin ciki da buɗe wannan masallaci da wannan manyan malamai namu, kamar da na ji na zo na gan shi, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Dama ni ma abocin sauraron sa ne a rediyo, Sheikh Abdulwahab Abdallah, da dukkan manya-manyan malaman da suka jawabi. Babu shakka wannan rana ce mai albarka a gare mu, mu 'yan wannan unguwa, da wannan alkhairi da ya zo mana. Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda malaman da liman ya yi bayani a raya masallacin nan da dukkan sallolin nan guda biyar, Na rana da wannan gaba ɗaya ya kamata mu jajirce, mu tsaya, mu kula. Yanzu fa ba abin da za a yi illa neman ilimi da sallah, musamman a cikin irin wannan hali na yau da muke ciki. Babu shakka in ne muku murna da kuma fatan alkhairi da kuma godiya da bunƙasa mana wannan gagarumin masallaci da aka yi a wannan unguwa tamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yadda dukkan jama'a kuka zo nan lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Allah ya saka da alkhairi. To, sai a ba shi.
Muna fata irin matasa wanda Allah ya kai su alheri da rana muna sai ta tofa kalma biyu ba ba wannan kalma biyu ya yi.
Za ka juya can? A ba shi, a sa wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina addu'a da wanda suka assasa gina wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tabbatar da su akan irin wayannan ayyuka na alkhairi. Allah kuma ya sa musu a mizani. Kuma ina kira da mutanen unguwa da ya amfani da cikakkiyar wannan dama, kamar inda liman ya faɗa a cikin huɗuba, wajen raya wannan masallaci da karatuttuka da haɗa kan 'yan uwa a wannan waje mai albarka. Ina kira ga 'yan uwa waɗanda Allah ya hore wa abin hannu, to an ba su wannan amana ne don su raya addinin Musulunci ta hanyar gina masallatai da gina rijiyoyi da taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Allah ya karɓa, Allah ya sa a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu da cijo. Allah ya albarka. Allah ya barka. General, mun gode. Akwai manyan mutane da suka zo, sun zo na masallacin, ba za mu ambace duka ba. General, kuma gashi kun gama yaki a Biafra, kun zo ku zauna ku taimaka jini na ku taimaka, Allah yi muku albarka. Da manyan 'yan siyasa da 'yan wanda suka zo, ba za mu ambace ku ba. Mu haɗu mu taimaka mu tarbiyyantar da wannan yaran. Kar mu zo muna zagi hukuma kawai. Ga 'yan kwayan na mu gyausu a jika, marayun na mu gyausu a jika, yara ƙananan da suka zo suke fitina mu gyausu a jika, masallatain nan mu kafa kwamiti na marayu da uwaye marayu, ku taimaka a sa masa sana'a yi, a ringa koya masa addini, wallahi zan samu nasara. Kar yadda cewa kullum a ringa zage hukuma ana daga yaran nan su zo su doko makami a kanmu, ba zai yi ba. Masallatai su za su tarbiya da yaran nan, nemo yaran na koi na suke, wallahi a koya masa sana'a, sa masallatai. Jarara ba abin da ba ku gani ba, ku taimaka wani masallaci da limamai a samu ci nasara, da yan wayan siyasa da kowa nan, Allah ya sa mu cika da imani. To muna ya addu'a wanda ya gina wannan masallaci masa albarka. Kuma mamaki sha ringa cewa ai Saudiya na aka tura Saudiya ko bakure shi ko kan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ce wani shiga aljanna arhaba shi imani ga Allah. Saboda haka baki mutum zai shiga aljanna, kai maka gina. Kage muna da Laisu Abdullahi ina kwance yanzu baya tashi, kage masallacin da ya gina kaka, amma mutum na da kuɗi ya ɓoye, zaka ɓoye ka mutu, yara suna ligima da shi, masallacin gida ka bashe sun sar da shi, ba abin da za su ci. Ku tsaya ku gina masallaci a kayuka. Na san bararabin da ya gina masallaci kayuka ya kai 100 janar talaka ne. To za Allah da Allah mu hadu mu taimaka. Wanda yake so ya gina masallaci ne a shirye ki, akwai wasu yan uwa masallaci suna nan a gyara, a gyara ku samu lada. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya albarka. Wanda suka sababa gina wannan masallacin, yan unguwa kun samu yadda liman ya faɗa, masallacin ku ne. Tijaniya kake ko kajin gidanka ne Tijaniya, ka zo ka yi. Kuma Izala ku zo ku haɗa kai da su a yi, a zo a gina mu kalmar la ilaha illallah haɗa mu, kuma a yi ƙoƙari a daina biɗa, a zo a yi abin da ya kyauta. Allah ya samu dace.
To jama'a, an sallama mutane, Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, Allah ya taimaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi.